Da can a cikin Afirka kafin zuwan Turawa da akwai wani azzalumin sarki mai suna Sarki Zubairu. Ya kasance mutum mai matuƙar ƙarfi, kai har ma wasu suna kwatanta shi da irin wa'innan jakarun da aka yi a baya na tsohuwar daular Murgar wanda aka yi a shekara 1000 kafin zuwan Yahudawa cikin ƙasar Hausa. Sannan kuma ya kasance mutum mai dakakkiyar zuciya, amma kuma zuciyarsa ba ta da kyau don cike take da mugunta a ciki. Kada dai ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu dinga samun damar kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma ka mana like, ka mana comment domin sharhi akan labarukan da muke kawo maka masu ilmantarwa gami da faɗakarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Mai sauraro, kada ne cika ka da surutu, bai mu koma cikin labarinmu. Sarkin da ya kasance mugu ne yayin da yake tilastawa mutane su biya haraji, sannan kuma yakan ƙwace gonakin mutane, kai har ma da matayen mutane. Mutane suna matuƙar jin tsoronsa sosai da sosai, kai har ma fiye da suke yadda suke jin tsoron Allah da ya halicce su, saboda ya kasance sarki ne mugu kuma azzalumi. Ana nan ana nan dai, tafiya ta kai tafiya, wata rana kwatsam sai aka ga wata tsohuwa ta shigo cikin fadar sarki tana yin kuka da idanta, ta durƙusa a gaban sarki. Ya sarki, ka taimaka ka bani gonata, saboda wannan gonar ita ce kaɗai abin da na mallaka a cikin rayuwata. In ka ƙwace min ita yanzu ban san inda zan kai rayuwata ba. Wannan tsohuwar tana ta mai magiya, amma shi kuma dariya kawai yake abinsa. Sarkin nan kuwa lokaci ɗaya ya karkato da fuskarta zuwa gaban tsohuwar nan inda ya ce mata, ke tsohuwa, wannan gonar yanzu ta zama tawa, ki haɗa kayanki ki bar garin nan maza kafin in sa a ɗaure ki. Wannan dai ta girgiza matuƙa gaya, sannan ta ce, kawai sarki, ka tuna dai duk wanda yake zalunci Allah baya barinsa, sannan kuma baya tsira daga hukuncin Ubangiji. Ko ba daɗe ko ba jima dole ne a kawo ƙarshen ka a cikin wannan ƙasa tamu, dole ne kuma mu samu wani sarki mai adalci a cikin wannan ƙasa tamu, saboda duk wanda yake zalunci yake zaluntar bayan Allah, Allah yana mai jinkiri ne. Rana ɗaya Allah zai kama sa ya sa sa a azabarsa, sannan kuma ya halaka sa. Sarki dai ya fusata bacin jin wa'innan abubuwan da wannan tsohuwa ta faɗa, sannan ya ce, ku dakaru, ku ɗauke ta ku je ku jefar min da ita a can bakin gari. Bayan kuwa kwanaki 3 da yin wannan al'amari da ya faru, yayin da wata mai ciki ta haifi wani jariri wanda ya fara magana tun lokacin da aka fara haifarsa. Sai jaririn nan ya fara magana da ta fara firgita mutane ga baki ɗaya, yayin da kowa ya yi mamakin maganar jaririn nan. Sarki Zubairu, muguntarka to ta kusan ƙarewa, rana 7 ce kawai ta rage ma a duniya. Wannan magana ta gigita ga baki ɗaya 'yan ƙauyen jin wannan kalma da wannan jariri ya faɗa. Mutane suka firgita sosai da sosai yayin da labari ya isa har zuwa kunnen sarki. Sarki ya yi dariya sai ya ce, ha ha ha, jariri ne zai yi min barazana, ku je ku jefa jaririn nan a cikin daji. Za mu ga ƙarshen barazanar tasa, sannan kuma bayan kun jefa shi ku tura kura da zaki zuwa yankin da kuka cilla shi, nan ne za mu ga cika bakin da yake yi wannan ɗan tatsitsin yaron. Umarnin sarki kuwa suka ɗau jaririn nan suka kai cikin daji suka ajiye shi. Amma kuma abin da ya faru shine jaririn yana kwance a cikin mashimfiɗin shi yayin da zakanya ta zo ta ɗauke shi ta rene shi tamkar ɗan da ta haifa da cikinta. Duk halittun cikin wannan daji kuwa sun tsorata matuƙa gaya daga nan wannan jaririn, saboda wani ƙyalli da yake fita daga jikinsa, kai ka ce zinariya ce take ƙyalli in ka gano shi daga nesa. A rana ta biyu kuwa bacin an je an jefa jaririn nan dai a cikin daji, to fa a gurin sarki abubuwa sai suka fara canzawa. Ruwan sama da yake sauka ya daina sauka, sannan kuma abincin da yake cikin wannan garin ya soma ƙarewa. Dabbobi suka fara mutuwa, mutane kuwa sai suka fara zargin cewa Allah yana hukunta su ne sanadiyar wannan azzalumin sarkin na garinsu. Ana nan dai ana nan dai, rana ta uku ta wuce, ta huɗu ta wuce, ta biyar ma ta zo ta wuce, sai rana ta shida. A daren rana ta shida ne fa sarki ya wani mummunan mafarki wanda ya firgita shi sosai da sosai. Ya gan shi a cikin wuta yana ihun neman taimako a cikin mutane, amma kuma babu wanda ya yi yunƙurin ya taimaka masa. Ya farka da zufa sosai a jikinsa, yayin da zufan nan ta jikinsa gabaki ɗaya ta jiƙa rigar da take jikinsa, amma kuma sai ya yi dariya. Bayan ya shafe wannan ranar tsaf yana irin mafarke-mafarke marasa daɗi, to da safiya ta yi sai sarki ya kamu da wata rashin lafiya wadda gabaki ɗaya ba a samu maganinta ba. Ciwon ya fara kama shi ne tun daga ƙafafunsa har zuwa sama.
Zuwa daidai kafaɗarsa, amma kuma masu magungunan garin gabaki ɗaya sun kasa yi mai maganin wannan cutar da take damunsa. Malaman garin gabaki ɗaya sun yi ƙoƙari akan wannan ciwon da yake damun sarki, amma gabaki ɗaya suka kasa magance mai wannan abin da yake damunsa. Sai kuma mutanen gari suka fara raɗe-raɗin cewa wannan abin da yake damun sarki hukuncin Allah ne, saboda sanadiyar zaluncin da yake musu a cikin wannan garin ya yi yawa sosai da sosai. Yana ƙwace musu gonaki, sannan kuma yana tilasta su su biya haraji mai matuƙar yawa, sannan kuma in sun biya ma ya biya su ya ce ba su biya ba. Yana matuƙar dai wahalar da su, suna tunanin Allah ne ya kawo ƙarshensa. Sarkin nan kuwa wata rana yana kwance a kan gado sai ya tuno da ya zalunci wata tsohuwa, sai ya kira ta. Bayan ya kira wannan tsohuwan nan dai, yayin da ya ce mata, "Tsohuwa, na gane kuskure na, ki taimaka ki yafe mini." Sai tsohuwan nan ta ce mai, "Ni ba ni da ikon da zan iya yafe ma akan cutar da kai min ko kuma cutar da kai wa wa'yansu. Allah ne kaɗai zai iya yanke hukunci akan abin da ya dace da kai." Tsohuwan nan dai ta ci gaba da gaya mai abubuwan mutanen da ya zalunta a cikin wannan garin, yayin da tun farkon lokacin da aka naɗa shi akan mulki har zuwa ranar da ya kwanta rashin lafiya, irin zaluncin da ya dinga yi wa mutane, ya daki wancan, ya zane wancan, ya sa a kashe wancan. Saboda kwanan nan ma har wani jariri ya sa aka je aka jefar a cikin daji, jaririn nan ya mutu, amma kuma su ba san jaririn nan yana raye ba. Yayin da tsohuwan nan ta faɗa mai abubuwan shirka da ya aikata, ya kashe wancan, ya sa an ɗaura wancan. Haka dai ta ci gaba da gaya mai abubuwan nan, yayin da sarkin nan kawai ran shi ne yake ci da wuta saboda baya jin daɗin abubuwan shi kanshi da ya aikata yanzu, yana mai matuƙar yin nadama a zuciyarsa. Mai sauraro, kada dai ka manta fa, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa samun damar kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma ka danna mana like, kai mana comment domin yin sharhi akan labarurrukan da muke kawo maka. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. A dai rana ta bakwai, kamar yadda wannan jaririn ya faɗa, sarki ya mutu cikin wahala da matsi da kuma takura na ciwonsa. Mutane sun yi kuka, sannan kuma suka zo suka yi nishaɗi saboda ƙarshen zalunci a cikin wannan garin, saboda wannan sarki ya zalunce su sosai da sosai. Bayan wannan sarki ya mutu kuwa, yayin da aka saukar musu da ruwan sama mai ƙarfi, sannan kuma suka yi murna suka yi shewa saboda sun ga ƙarshen azzalumin da ya zalunci rayuwarsu shekaru da yawa da suka shuɗe. Bayan mutuwar Sarki Zubairu kuwa, yayin da jaririn nan dai wanda zakanya ta rena ya girma ya kuma tashi cikin nutsuwa da kuma hikima ta warware al'amura. Mutane kuwa suka gane shi, sannan kuma suka naɗa shi a matsayin sarkinsu saboda gaskiyarsa da kuma adalcinsa. Ya kafa mulki a cikin wannan ƙasar na gaskiya da kuma riƙon amana, sannan kuma wannan ƙasar ta dawo hayyacinta, ta dawo da nutsuwarta. To mai sauraro, darasin dai da yake cikin wannan labarin shine zalunci dai a rayuwa baya taɓa dawwama, kuma adalci shine madawwami a kowane lokaci sannan kuma a kowane yanayi na rayuwa. Mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labarin namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu da muka baka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa samun damar kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share. In kai mana comment, ta nan ne za mu samu damar kawo maka labaru masu daɗi gami da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa, kai har ma da faɗakarwa a cikin wannan labarurruka da muke kawo ma. Mu je zuwa labari na gaba. A arewacin Najeriya da akwai wata matashiya mai suna Zainabu. Zainabu dai ta kasance yarinya 'yar kimanin shekara 17 wadda ta taho daga ƙauyensu saboda tsananin talauci da ya yawa a cikin ƙauyen nasu, wadda ta shigo birni domin neman aiki na wanki ko kuma yin aikatau a wani gida.
Ta shigo mota domin zuwa garin Kano domin neman yin aikin gida. Cikin katari kuwa ta samu aiki a gidan wata mata mai suna Hajiya Rukayya. Hajiya Rukayya ta kasance mace mai wadata sosai da sosai, amma kuma tana da mugun hali. Farko dai Zainabu ta fara tunanin cewa za ta samu sauƙi a cikin rayuwarta saboda tsananin talaucin da ta fito da shi daga gida. Amma kuma ashe lamarin ba haka bane sam sam. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu samu damar sako maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana like, kai mana comment domin shirya akan labaran da muke kawo maka. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Bayan kwana 2 kuwa da zuwan Zainabu cikin wannan gidan, yayin da Hajiya ta fara nuna mata rashin kirki a fili. Abin farko abin da dai ta fara mata, ta fara nuna mata rashin kirkin shine kuwa ta hana ta cin abinci tare da 'ya'yanta, sannan kuma tana tashin ta tun daga asuba har zuwa dare tana ta yin aiki ba ƙaƙƙautawa. Ana nan dai ana nan dai, wata ranar Lahadi Zainabu sai ta yi kuskuren zubar da shayi a cikin ɗaki ba tare da saninta ba. Yayin da Hajiyar nan ta fasata sosai ganin abin da ya faru, yayin da ta ɗauki sanda ta fara dukan wannan 'yar ƙaramar yarinya mai suna Zainabu har ta ji mata a rauni. Da wannan abin da ya faru kuwa Zainabu ta yi shiru, bata ce komai ba, ita dai kawai tana kuka ne a cikin zuciyarta, sannan kuma tana ci gaba da roƙon Allah cewa ya kawo mata mafita. Cikin sa'a ɗaya daga cikin 'ya'yan Hajiya mai suna Sadiya ta lura da yadda Zainabu take shan wahala a cikin gidansu, yayin da kuwa ta fara taimaka mata da ɗan abinci sannan kuma da ruwa a ɓoye. Amma wannan shine yasa Zainabu ta fara ɗan samun kwanciyar hankali a cikin zuciyarta. Amma da kuwa Zainabu har ta fara tunanin to ita iya rayuwarta za ta zo mata da haka. Sauran abokanan tafiyarta gabaki ɗaya ba ma ta san inda suke ba, ita kuma ga ta nan ta ma fito daga ƙauyensu, ba ta san yanzu ina za ta nufa ba in har dai ta bar wannan gidan aikin nata. Tana matuƙar shan wahala a ɓoye, amma kuma ba wanda ya sani a gidansu ko kuma a cikin ƙauyensu. Ana nan ana nan dai, saboda yau wahala, gobe wahala, jibi wahala. Wata rana Zainabu ta kamu da rashin lafiya da zazzaɓi mai ƙarfin tsiya, yayin da saboda ba ta da isasshen samun nutsuwa a cikin rayuwarta, ba ta bacci da wuri, sannan kuma ba ta hutawa a kan lokaci. Wannan hajiyar kuwa saboda azalama ce ita, ta ce idan har ba za ki iya aiki ba to ki tattara kayanki ki koma gidanku. Ita dai ta ƙi bata magani. Zainabu tana matuƙar jin zafin wannan ciwon, sannan kuma ga kuma wannan abubuwan da wannan hajiya take mata, tana sa ta aiki yayin da ita kuma ba ta da lafiya, ba ta da ƙarfi ko na sile 5, tana matuƙar shan wahala, ga ba ta da lafiya, sannan kuma ga baki ɗaya jikinta ya yi rauni saboda matsanancin zazzaɓi da yake damunta. Daman dai ɗakin Zainabu ba shi da komai, ba wani ko net ko kuma wani abin da zai koran mata sauro daga cikin wannan ɗakin. Hajiya ta sha gaya mata cewa ta tafi gidansu, amma kuma tunaninta shine in ta bar gidan nan ina za ta je? Ba ta da inda za ta je. Sai da Zainabu ta samu wani bawan Allah wanda shi ma yake aiki a cikin gidan, sai yake taimaka mata, yake bata abinci da kuma magani da bacin ganin halin da take ciki. Wannan ya koya mata imani a cikin zuciya kuma yana nuna mata cewa ba kowa bane mugu a rayuwa. Ana nan dai ana nan dai, wata rana wata maƙwabciyarsu ta shigo cikin gidan domin ta ga Hajiya, yayin da ta kula da Zainabu ta ga irin raunukan da take jikinta, sannan kuma ta ga ba ta da lafiya. Ta taɓa jikinta sai ta ji zafi sosai, ta tambaye ta me yake damunki, sai ta ce zazzaɓi ne yake damunta. Nan fa wannan maƙwabciya ta ɗauko wayarta wadda take cikin jakarta, nan fa ta fara yi wa Zainabu bidiyo na kalar wahalhalun da take sha, sannan kuma ita ma Zainabu tana faɗar kalar wahalhalun da take sha a cikin wannan gidan. A cikin daƙiƙu kuwa mutane sai suka fara yin magana akan wannan abubuwan, yayin da wannan maƙwabciyar tasu ta saka a cikin shafinta na social media. Jama'a sun fara magana sosai da sosai akan wannan abin da yake faruwa. Washe gari kuwa jami'an gwamnati suka zo gidan domin su ɗauki Zainabu, sannan kuma su yi bincike akan gaskiyar al'amarin da yake faruwa. Hajiya Rukayya kuwa ta ruɗe, ta ne ta kiɗime, take cewa ni ban taɓa cutar da ita ba, in ma za ku tambaye ta sai ku tambaye ta. Amma kuma abin da suka gani a jikin Zainabu sai suka tabbatar da shaidu ai sun gama cika, ganin cewa su kansu sun zo sun gane wa idonsu abin da yake faruwa a cikin wannan gidan. Zainabu kuwa ta samu taimako daga wata ƙungiyar haƙƙoƙin kare ƙananan yara. Bacin an gama bincike ne, yayin da aka kai Hajiya gidan kurkuku, ita kuma Zainabu aka sa ta a makarantar Ta koyi ilimi sosai da sosai, sannan kuma suka ba ta abinci, suka sa ta a guri mai kyau yanda za ta ji daɗin rayuwarta. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma ka yi mana like, ka mana comment, ka yi mana sharing ta yanda za mu ringa samun ƙarfin gwiwa mu ringa sako maka wasu labaran masu daɗi, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Zainabu ta yi matuƙar ƙoƙari ba a cikin makarantar da suka kai ta, yayin da ta dage ta mai da hankali sosai ganin cewa sun taimaka wa rayuwarta sosai da sosai. Yayin da bayan shekara 3 kuwa Zainabu ta kammala makaranta, sannan kuma ta zama malamar makaranta, take koyar da ƙananan yara a cikin makaranta. Tana koyar da yara wadda ba su da ƙarfi sannan kuma ba su da abin da za su ci abinci. Tana koyar da yara dai kamar wanda yanda ta kasance a baya, sannan kuma tana taimaka musu, tana koyar da su da murmushi a fuskarta, tana tuna cewa ita ma ta sha wahala kamar yadda su ma suka sha. Duk wanda ya ga Zainabu a cikin halin da take kuwa sai ya ce lallai haƙuri da kuma addu'a sun fi komai ƙarfi a cikin rayuwar ɗan adam. Darasin da yake cikin wannan labari kuwa, darasin yana nuna mana cewa ka kula da waɗanda suke ƙasa da kai, sannan kuma kada ka taɓa raina aikin da kake yi a rayuwa, saboda duk ƙanƙantar aikin da kake yi a rayuwa to zai iya zama wani abu a gobe kai ko ma a yanzu yanzu zai iya zama wani abu. Kada ka taɓa raina duk ƙanƙantar aikin da kake yi. Allah zai taimake ka a cikin abin da kake yi, kai dai kawai ka riƙe addu'a. Ko ma bai zama wani abun ba a rayuwa, ka ci gaba da haƙuri. Allah yana sane da kai, sannan kuma Allah yana ganin haƙurinka a rayuwa. Mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa samun damar sako maka labarai masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa a cikin wannan labari namu. Sannan kuma kada ka manta da yi mana comment, kana kuma ka yi mana sharing, sannan kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, kai har ma ka ƙara da liking ta yanda za mu ringa samun damar kawo maka labarai masu zafi kamar wa'innan. Mun gode da ziyartar ta wannan tasha tamu mai albarka.
Gari wanda yake yammacin Afirka, wani ƙauye mai suna Tafkin Gida, sannan kuma da akwai wata mata mai suna Zainabu wadda take auren wani malami mai suna Malam Idris, yayin da sun shafe tsawon shekaru suna tare cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Amma kash, duk a tsawon wannan lokacin da suke zaune tare, Allah bai taɓa ba su ɗa ba. Ana nan ana nan dai a cikin kalar wannan zaman nasu da suke yi, wata rana kawai Malam Idris ya yanke shawarar cewa zai ƙara aure. Ya auri wata yarinya kyakkyawa mai suna Aisha, mai hankali, sannan kuma ga ta da tarbiyya. Zainabu ta yi ta murmushi a fili, amma kuma ba a sani ba cewa a cikin zuciyar Zainabu wuta ce kawai take ta ci. Bacin da Aisha ta samu ta shiga gidan Malam Idris, yayin da kuma komai ya canja tafiya. Malam Idris dai ya kasance yana ciyar da ita da kulawa, sannan kuma yana mai taka tsantsan akan duk abin da ta nema yana bata, sannan kuma yana bata lokaci isasshe. To mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bayan mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Ana haka ana haka kuwa Zainabu to sai ta fara la'akari da to ita fa a rayuwarta ta rasa komai. Na farko dai suna zaune da mijinta lami lafiya, amma kuma daga shigowarta wata komai ya samu ya canza mata a cikin wannan gidan. Ya daina hira da ita sosai, ya daina bata lokaci sosai, sannan kuma duk abin da ta nema bai fiye mata yi akan lokaci ba kamar da yanda ya saba yi. Amma kuma daga ƙarshe sai ta fara bullo da wasu abubuwa ta inda za ta fara hana Aisha zaman lafiya a cikin wannan gidan. Ana nan dai Zainabu ta nemo wani boka a cikin daji mai suna Malam Dodo. Yayin da Malam Dodo ya bata zaɓi biyu, ya ce mata tana so kishiyarta ta mutu ne ko kuma tana so kishiyarta ta bar gidan baki ɗaya. Nan fa Malam Dodo sai ya ɗau wani baƙin magani ya bata, ya ce ta zuba a cikin abincin da Aisha za ta ci. Amma kuma bacin da ta dawo gida ne, yayin da take ƙoƙarin ta zuba wa wannan magani a cikin abincin Aisha, sai abincin ya ɓare, yayin da cikin rashin sa'a sai magen gidan ta zo tana lashe wannan abincin kuma tana haɗawa har da wannan baƙin maganin da Malam Dodo ya bata. A shigari kuwa da safe kwatsam kawai sai aka ga wannan magen ta mutu, yayin da Zainabu ta tsorata sosai da sosai. To fa daga wannan lokaci ne abubuwa suka fara canzawa Zainabu, yayin da ta fara.
Mafarkai munana, yayin da wani lokacin tana yin mafarki tana ganin cewa Aisha tana yin haske a cikin wani ƙyalli, yadda ka san tamkar an sa ta a wani farin abu, yayin da take haske kamar zinari. Ita kuma ta kasance a cikin duhu, yayin da take firgita inda ta ga duhun nan, yayin da take kurma ihu tana matuƙar matsanancin kuka. Ana nan ana nan dai Malam Idris ya fara zargin cewa gaskiya da akwai abin da yake faruwa a cikin gidan nan, da akwai wata matsalar da take faruwa. Nan fa ya kira malamin garin, wato Malam Umar, don ya zo ya yi addu'a a cikin wannan gidan. Bacin malamin nan ya yi addu'a sosai da sosai, nan fa ya gano cewa da akwai sihiri a cikin ɗakin Zainabu, yayin da suka tono wata baƙar kwalba da akwai kuma wani suna a ciki, yayin da bacin sun buɗe wannan suna, yayin da su kuma suka ga sunan Aisha ne a jikin wannan kwalba. Bacin da aka tambayi Zainabu kuwa, yayin da ta faɗi gaskiya duk abin da ya faru, tana mai nadama sannan kuma tana cikin kuka tana neman gafararsu. Malam Idris ya fita hayyacinsa sosai da sosai, amma kuma limamin nan ya ce masa kai ya sake iya yi wani abun da zai ɓata wa wannan matar rai. Kawai ya samu a yi mata addu'a sannan kuma ta ringa istighfari har Allah ya yafe mata wannan laifin da ta aikata. Bayan duk wannan abubuwan da suka faru, Zainabu ta kamu da matsanancin rashin lafiya, yayin da Zainabu Aisha duk da abubuwan da ta yi mata tana kula da ita, tana ba ta magani sannan kuma tana ba ta abincin da za ta ci. Tun kafin ma ta mutu, sai wata rana Zainabu ta ce mata, "Aisha, ke ce mace ta gari, na tuba, ki yafe min. Kishin namu na mata ba mai kyau ba ne idan har ya wuce gona da iri." Zainabu ta mutu kuwa a cikin rana ta bakwai, yayin da kuma gidan ya koma cikin nutsuwarsa ta da. Ga bisani ne kuwa Aisha ta zama uwar gida, yayin da duk yaran da ake buƙata suka zo daga baya. Kuma Malam Idris ya zama mutum mai matuƙar darasi, yayin da wasu ma sukan zo gurinsa domin ya gaya musu abubuwan da suka faru a baya, amma kuma yanzu ga abin da yake faruwa da shi. Allah ya hore masa wannan abubuwan da suka faru da shi a baya sun zama darasi da kuma ɗaukaka a gare shi. Daga nan fa Aisha ta zama.